Domin ku kare kanku. Sai sa Maulana Shehu Ibrahim yake faɗa ma ko mu li'annan da Shehu Ibrahim yana faɗa yaƙi kunan da manzon Allah ya kaf. Manzon Allah baya zuwa haka kawai tsokani mutane da yaƙi, sai dai in annabi ya ji za ku yaƙe shi sai ƙoƙarin kare kansa. Li'annan nabiy al-hashimi dara ma gaza bala sadda udwanan wa radda dalala. To da haka mu yanda muke faɗa kullum mun sha faɗa haka kawai ba wanda zai zo ya ɗauko Ibn Taymiyyah ya baje shi. So Ibn Taymiyyah ni ma ya bar ni in ji da laifuffuka na sun ishe ni in yi ta gyara sun gyara zuciya na in bai taɓo ni ba. Ba wanda zai ɗauko Ibn Abdul Wahhab ko ya ɗauko wani Bin Baz ko Usaimin ko Albani, ka ɗauko su ka zo ka baje su haka kawai. Amma kuma idan ya zamana cewa an zo waɗannan mutanen an kawo ɓarnansu an yaɗa a cikin al'umma da sunan musulunci, to in ka san ɓarna ne wajibi ne ka fito ka gwada wa mutane ɓarna ne. Ka fito ka gwada wa mutane ɓarna ne. Sannan kuma bayan da za a zagi Shehu Tijjani kana da abin da za ka kare kai shiru. Bayan da za a zagi Shehu Ibrahim kana da abin da za ka kare kai shiru. Amma shine abin karewan a kare da ilimi. Sannan kuma ya zamana ba akan kowane kare da duki ake magana ba. Maganan ku kar ta zamana, harcen ku ya zamana yana da tsada, sai kun zaɓi wanda za ku yi magana a kansa. Misali wani ya yi magana ana magana kan Shehu Tijjani, ka zo ka ɗauko wasu yara kai ko wasu malaman wahabiyya dai ba irin su gumu-gumu ba haka dai su ne aka ɗan ji su da ɗan tsoka tsokan taɓawa, amma waɗannan duka waɗansu yara duk rabu da su. So suke ku yi ta jayayya da su, su ja ku, ku ja su, ku yi ta musu da sauransu. Amma in sun yi wani abu wanda ya cancanta wannan abun za a kare shi a ilmance, wajibi ne a fito a yi magana. Wajibi ne a fito a yi magana. To wannan dai shine ni shawarar da ni nake bayarwa. Raddi ba zai yiwu a tafi addini babu raddi ba, ba zai yiwu. Yawa, addini ba zai yiwu a tafi babu raddi ba. Wajibi in an taɓa Shehu Tijjani ka fito ka kare da ilimi, amma taɓa Shehu Ibrahim ka fito ka kare da ilimi. In an taɓa kaza ka fito ka kare da ilimi. Wannan shine magana. A fito a kare da ilimi. Sannan kuma kar ya zamana kowane kare da duki ake magana a kansa. Akwai wanda dama shi in kai magana a kansa ya ɗaukaka ne, to kar ka bashi wannan daman. Bai kai ba, so yake kawai saboda ya ɗan samu followers, a ce na yi magana da wane, to kar ka bashi wannan daman. In za ka yi magana, ka yi magana da isasshe. Eh, ka yi magana da isasshe wanda wuyansa ya kai yanka, to sai ka ji daɗin yanda za ka baje al'amara. Haka ake yi. Wannan shi ne shawarar da nake bayarwa sarki ne.
Na'am, na'am Maulana. Sannan Maulana, dama mu farkon shigowar mu TikTok Maulana, duk wanda ya san mu tsarin da muka ɗauko lokacin da muka zo TikTok mun samu ana kafe hotunan malamai, ana canceling ɗinsu, a su ‘yan ɗariƙa su ɗauko hotunan su Abubakar Gumi, su Jafar da sauransu, a yi cross, a yi canceling, a rubuta wata kalma. To sanda muka zo TikTok duk wanda yake saurare mu zai shaide mu cewa mu muka yaƙi wannan abin da zagi. A lokacin har zargin mu ake izala muke wa aiki.
Wannan gaskiya ne, ni ma shaidan ka ne akan haka. Ni ma shaidan ka ne akan haka.
Wallahi na'am Shehu. To sannan na biyu yanzu abin da ya kawo wannan ɗin Maulana, muna neman afuwar ku su waɗanda muke tare da su suke ba mu wannan shawara. Mun san soyayya ce ta kawo wannan har suke muna irin wannan abu.
Soyayya ce wallahi, soyayya ce, soyayya ce.
Abin da wallahi soyayya ce Maulana, mun sani. Don haka duka insha Allahu dai muna ba su haƙuri akan cewa wannan abin da muke yi, dalili kuwa shine Maulana, shi zagi yanzu haka muna da tsari na wanda muka tsara duk irin mutanen nan da ka faɗa wanda muka san su cin mutunci da zagi ne suka iya, list ɗinsu muke yi. Duk ƴan uwa waɗanda suka daɗe akan TikTok sun sani akwai ƴan izalan da ba ma ɗaukar su. Doka ce ma in ka ɗauko su a gidanka, kamar yanzu wannan mai gidan ta sani akwai list ɗin mutanen da muka gaya mata wanda duk yanda suka yi duniya wala ba su hawa wannan gidan. Saboda doka ce muka kafa mai tsanani, saboda mun gane su ba karatu ba ne ba akan su cin mutunci ne.
Wato ka san, wato sarkin yaƙi, yadda nake gaya maka, ka san muna da wani bambanci na mabda da mu da su wahabiyya.
Muna da irin waɗannan dokoki. Na'am Maulana, na'am.
Su gaskiya maƙiya annabi muna da bambanci da su ta wani ɓangare. Bambancin da muke da su shine, kaga yanzu kai mabda'inka ba taɓa shakhsiyya ko cin mutuncin wani malami ba, kai damuwanka in an taɓa ka ka fito ka kare. To amma su kuma mabda'insu shine yanzu in ka raba wahabiyya da wannan zagin, to me ka rage musu? Ba abin da za su iya yi. Wannan cin mutuncin su fito su zagi Shehu Tijjani, su zagi Shehu Ibrahim shine su ci mutuncin manzo Allah, shine wahabiyancin. To in ka ƙwace wannan a su daidai yake da ka ƙwace musu wahabiyanci. Daidai yake da ka ƙwace musu wahabiyanci. To a lokacin da za mu yi raddi, kawai ƙoƙarin da za mu yi shine kar mu bar mabda'in mu, mu koma kan mabda'in su. Komin yanda dare zai, za ku ga yanzu kaga Akwai wani abu da zaka lura sarkin yaƙi, in kun lura za ku ga nakan shigo nan TikTok, akwai lokacin da za a yi magana a buɗe fagen tambaya, ka ga yin izala suna haurowa su yi tambaya. Za ga wani sa'in hatta kai kakan ɗauki zafi, ni nakan ce a ba su a ba su, nakan sassauto, nakan so in ba mutum dama ya faɗa abin da mutum ya faɗa abin da yake ransa.
Wallahi haka ne magana, haka.
Ta yanda wasu, akwai wanda ya taɓa kira na wai dan Allah da gaske ma ni ne nake TikTok ɗin nan, ko dai wani ne ya aro sunana da irin muryana, saboda shi yanda ya san zafi na ba haka ya ganna a nan ba. Na ce masa ba haka ake dawa ba. Idan ka samu mai hankali daga cikinsu wanda zai yi magana ta nutsuwa ta hankali, yana kan aƙidarsa na wahabiyancinsa, kai kana kan aƙidanka na san annabi, ba laifi ba ne ku tattauna, tattaunawa ya faɗa a hankali, ka faɗa a hankali, wataƙila Allah sai ya haska masa, sai ka ga ya gano cewan a to dama abin da ake faɗa ɗin nan kaza ne, tunda har na yi magana da wani ya yi. To amma wanda za su mai da abin burin su, ni ai damuwa na bari in yi magana da wani a ce gani na yi muƙabala da wani. To kaga wannan kwata-kwata a cikin manhajinsa ya cire Allah, ba gaskiya yake so ba. To wannan kar ka kula shi kawai, ka watsar da shi, ka gane shirme ne kawai. Mu muna neman wanda yake da gaske yana son addini, yana son ya fahimta ko yana son ya fahimtar, sai ka faɗa ka ce kaza ne, mu ma mu faɗa mu ce kaza ne, mu ma mu faɗa mu ce kaza ne. To amma yawanci in ka zo ka ce yanzu wahabiya za ka raba su da wannan jayayyan, za ka ga kawai za ka raba su da wahabiyanci ne gaba ɗaya. So maganar da dai nake ba da shawarwari, kamar yadda na ce sarki zaki
Sarki zaki
za mu yi magana, Allah za mu daure za mu yi wannan maganar.
za yi magana.
Ga sai da nakan daɗa zu ta kira ni, na ce mata to insha Allah zan je masallaci, amma na dawo zan kira ta za mu yi magana. So ina ganin duka yana da kyau za mu yi magana ɗin, babu laifi. Kuma ni da abin da nake gani alhamdulillah, su ƴan uwa ta can ɓangaren abin da suka kawo shi ma alkhairi ne, domin mu muna goyon baya ɗin cewan ya zamana ana sa littattafai ɗin, ana karantarwan, ana fahimtar da mutane abin da ba su gane ba, ana fahimtarwa. Bil muƙabil kuma yana da kyau bayan wannan ma, bayan sa littattafai, mu dinga ɗauko ƙadiyoyi waɗanda ake ganin da su ake iya zargin 'yan ɗariƙa, sai a ce musu to me wannan ƙadiyyan, yau mu ware rana akan wata ƙadiyya ƙwaya ɗaya, a ƙadiyyan Salatul Fati, mu ba ta kwana 2 zuwa kwana 3, a yi baje koli a kanta, a yi karatu, a tsamo ta, sannan a buɗe wa su kansu masu inkari fagen tambaya, ku shigo ku yi tambaya, amma ba tambaya na musu, a wallahi kaza kuke nufi kaza, ba irin wannan ba. Tambaya na ilimi, tambaya na mai neman gaskiya, kana son gaskiya to gashi ka ji bayani. Duka waɗannan abubuwan shine ya kamata mu kula da su insha Allah. Kuma su dama sahabban Shehu Tijjani, almajiran Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, mu ba mu da wani abu gaba a tsakaninmu ko ƙiyayyen ɗan uwa, wannan babu shi. Allah ya tsare mu daga wannan albarka annabi. Za mu iya saɓawa, kana da wani ra'ayi, ina da wani ra'ayi daban, amma wannan ba shi yake gwada mu samu gaba a tsakaninmu ko fushi a tsakaninmu, ko ma mu fito muna gaya wa junanmu maganganu, wannan duka babu shi, a kawar da shi. Yana ɗaya daga cikin manhajin da ni na ɗauka. Za ka samu da yawa wasu ma za ka ga almajiran Shehu Tijjani ne, wasu ma ƴan uwanka kaza, za su fito akan wata magana wanda kai kana da hujjar da ba su baka hujjar da ta fi taka ba, za su fito su saba maka. Amma da in fito in yadda mu yi jayayya da shi, duniya ta gan mu ta haɗu gaba ɗayan mu ta kife mu ta yi mana dariya, na gwammaci duk abin da zai min ɗin ya zuba a kaina, in haɗiye ruwa, in sa ruwan sanyi a kai in shanye, in masa dariya, kuma in mun haɗu ni da shi ɗan uwa ne mu tattauna, amma dai duniya ba za ta ji kanmu ba. To wannan haka ya kamata mu tafi insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka Allah ya sa mu dace. Yanzu kaga kamar
Insha Allah, Allah ya
Assalamu alaikum warahmatullah. Maulana.
afuwa da Allah kafin ka yi magana sai
Ah, okay, to yayi, to yayi.
yawa, afuwan. Yanzu misali ga wani ɗan uwa da na ga an goge comment ɗinsa, wai ya dibanka sunansa ko waye ne, ya rubuta cewa yanzu wanda yake cewa salatin wani tafi salatin annabi.
banka ne, banka eh.
To kaga duk irin waɗannan zaka samu imma dai ɗayan biyu, ko gubar ƙin annabi ya ci shi bai fahimci haƙiƙanin abin da ake nufi ba, imma kuma a'a an ɓatar da shi ta yanda ƙila idan an masa bayani zai gane. Saboda kaga wato inda misali wahabiya suna da hankali, yanzu kaga in kace da Abul Fati da Albani waye girma wani, Albani ƙila yayi jika da ni. To amma kaga a cikin littafin sa yake sifata salatin nabi, shi ma ya hakaito daga malaman Shafi'iyya ga salatin da suka ce tafi salatul Ibrahimiyya, amma kaga ba sa yi wa Albani raddi.
Saboda Albani shi ba masoyin annabi ba ne, yana cikin zubransu ne wanda suke ganin laifinsa Abul Fati. Kaga kadiya ta ɗaya. Kadiya ta biyu, a lokaci ɗaya ta yaya zan gane ba wahabi gaskiya kake so, neman gaskiya kake yi, ta yanda idan na ritsa ka nace maka kawo gurin da aka ce annabi ya ce salatul Ibrahimiyya tafi dukkan salatai, ba za ka iya kawowa ba. Amma a lokaci ɗaya malamin ka yana cewa siyasa tafi sallah, wanda babu ko layi ɗaya na ruwan bagaja akan haka. Sallar da a musulunci ba a da abin da bayan kalmar shahada da ta kai ta kima, malamin ka yake siyasa tafi sallah, sai kuma ka goyi bayansa, amma kuma a lokaci ɗaya ana ce maka salatul fati tafi salatul Ibrahimiyya, kana cewa a'a. To kaga sai kaga abin gaba ɗaya akwai wani rashin ganewa ne, rashin son gaskiya ne, rashin menene, Allahu alam. To irin waɗannan kaga shine muke faɗa yau, da irin waɗannan masu maganganun za su zo sai ka yi masa bayani, ka ce masa gashi gashi gashi, ka bashi dama ya furzar da abin da yake cikin ransa, ka ɗauko karatun ka biya masa, ka ce masa ai ga sahabbai ma, sahabi wane ya ce yana da salatin da tafi kowane salati, ga tabi'i ma ya ce yana da salatin da tafi kowane salati. Kaga duk tsiyansa ai bai isa ya ce sahabi ya saba wa annabi ba, ballantana ya dawo kaina. Ni masoyin annabi Abul Fati su suka Tijjana aka raina. Ka fahimta? Sannan ka zo ka ce masa ga malaman musulunci, malam wane ya ce salatinsa tafi kowanne, malam wane ya ce salatinsa tafi kowanne, ga hatta Albani ga abin da ya faɗa, ga su Ibnu Hajar ga abin da suka faɗa, ga al-Imam Nawawi ga abin da ya faɗa. To kaga wannan shine yare na karatu. To amma su ba sa iya juran wannan, sai su ɗauki abin kaman kawai a matsala ce ta faɗa. Ai malam ka ce salatul fati tafi kowace salatul fati nan kuma wanda inda gangan kai inkarinta bayan ka san annaba ake wa, magana ce ta gaskiya, ka san annaba ake wa kai inkarinta, wallahi zaka bar musulunci. Wallahi tallahi zaka bar musulunci bayan ka san manzon Allah fa annaba ake wa, sai ka yi inkarin ta da gangan sai ka bar musulunci. Da haka wannan shine abin da ake faɗa. Allah ya sa mu dace. Albarka annabi. Akwai bismillah sai da ya fara magana yanzu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam. Alaikum salam.
Maulana barka da warhaka, barka da warhaka. Jakadiya, sarkin yaƙi, Alhaji Abdullahi da sauran yan uwa duka na yi mana barka da wannan lokaci. Allah ya saka da alkhairi. Kuma gaskiya na tarar da magana da ake yi da take da matuƙar muhimmanci sosai, kuma aka sosa inda yake min ƙaiƙayi, kuma na ji magana da ta dace a game da maganar da sarkin yaƙi ya yi akan waɗanda suke magana akan a daina raddi, a daina kula waɗanda suke zagin shehunnai, zagin manzon Allah, haka wasu abubuwa haka a daina. Wallahi kuma maganar da aka yi ita ce wadda mu da kanmu muke kanta.
Alhamdulillah.
Kuma abin da ni nake yawan lissafi a kai Maulana, yawancin abin da ya sa wasu lokutan muke supporting ɗin a ringa tankawa maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in suka yi waɗansu maganganu.
Na'am.
Babban abin da nake kallo na ƙasanmu masu tasowa, saboda yanzu rayuwa ce ta recording.
Gaskiya ne.
Yanzu su suna aiki akan mun ji wane ya ce kaza, to bari mu ji kanta ɗin abin da aka faɗa.
Gaskiya ne.
Mafi aksarin mutane suna ta yanzu, mafi aksarin abubuwa za ka ringa ganin akwai waɗanda suka karɓi addinin musulunci ma ta hanyar na ji hujja a wajen wane, ta fi ta wane.
Da yawa.
To a irin waɗannan abubuwan ni ya yi mana amfani zuwan mai guduma garinmu wajenmu.
Sosai.
Matansu da kansu matansu suka dinga fitowa suna cewa anya kuna da gaskiya kuwa? Mutumin nan farantsewa fa'i da Ƙur'ani kuma ya kawo hujjoji kwanansa 3 a garin nan. Ba wanda ya iya fitowa ya mai magana sai bayan da ya kwana 2 da tafiya sannan za ku ajiye sifika.
Ƙwarai. Kuma wannan ban katse ka ba, yana ɗaya daga cikin abin da yawan mutane ba su sani ba dangane da mai guduma.
To, eh,
Ana ganin yana raddi, amma mai guduma aikin da ya yi, aikin da mai guduma ya yi a ƙasa ina gaya maka, wannan bawan Allah ya yi aikin da ina gaya ma sai an haɗa wasu sun shekara 100 ba su yi irin aikinsa ba. Ka shiga ƙauyuka yanzu, na tafi ƙasan makwabciya 'yan uwanmu Nijar. Wallahi a Nijar wani yanki muka shiga wani ƙauye, in ka ga yanda da'awan mai guduma ya je, saboda shi babban abin da ya taimake shi yana ɗaya daga cikin mutanen wala nuzakki alallahi ahadan, amma mai guduma ina kyautata masa wato kyakkyawan zato na ikhlasi. Mutum ne wanda yake da ikhlasi.
Tammi, yake da ikhlasi tammi, yana yin abinsa abin da ya gane saboda Allah yake. To irin wannan shi dama aiki abin da ake nema, duk da al-ikhlasu shay'un sa'bul malal, ikhlasi yana da wahalan samu, mu ba za mu iya cewa muna da ikhlasi ba, amma muna roƙon Allah ya ba mu. To amma dukkan wani mai da'awa abin da ya kamata ya fara nema a cikin tafiyarsa kenan, Allah ya azurta shi da ikhlasi, to zai zama da zaka ga yana yin abu ta yanda gurin da ya gaza ya kasa zuwa, Allah Tabaraka wa ta'ala zai isar da da'awansa gurin. To mai guduma Allah ya azurta shi da wannan abun. Kuma da ba dan kwanaki sun yi gajarta ba, mai guduma ai ba ƙaramin alkhairi zai kawo wa mutane ba da sauransu. Kuma ni shawaran da nake bayarwa duka zaka ji ana maganan ai zala suna zagi suna kaza. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu wani irin wuta ne bai yi ba wajen yaƙi da mutanen nan. Kai kana ganin yanzu da ba dan an samu irin su Sheikh Dahiru Usman Bauchi ba lokacin da su Malam Abubakar Mahmudu Gumi suka zo, da ba dan irin ilimi da tsoron Allah da taƙawa da yi wa Allah aiki da jajircewa irin da su Sheikh Dahiru Bauchi ba, ai da ba ƙaramin ɓarna za a samu a ƙasar nan ba. Gumi fa Saudiya tana masa madadi, Sardauna yana tare da Gumi, sarakuna suna tare da Gumi. Amma irin wannan Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya tashi ya tsaya yayi yaƙin nan birni da ƙauye, ba damuna ba barani, malam a tafi a ƙafa, a tafi a keke, a tafi akan dawaki, a tafi akan jakuna, a tafi akan, har Allah ya kawo lokacin motoci, ya kawo lokacin jirage. Duka wannan yaƙin ba a daina shi ba, ana yi. A lokacin wani irin zagi ne duka izala ba sa yi wa irin Sheikh Dahiru Usman Bauchi, amma daga ƙarshe da yake abin an yi shi dan Allah. Ku lura yanzu ku gani, ga Sheikh Dahiru Usman Bauchi a cikin su yanzu in ka ga ɗan izala ya zagi Sheikh Dahiru Usman Bauchi, to ƴan uwansa a ƴan izala kashi 100, 99 karan kaf sai da su ce ba su yarda da Sheikh Dahiru Bauchi ba, amma ba su zagin sa. Kuma in sun ga wani yayi zagi za su ce wannan mara tarbiyya ne, bai kamata ya zagi Sheikh Dahiru Usman Bauchi irin haka ba. To kaga me ya jawo Sheikh Dahiru Usman Bauchi irin wannan? Ya tsaya an yi yaƙin saboda Allah, an duba Allah ake wa aiki, an yaɗa musuluncin nan, ɗariƙan nan, an sada mutane da ita, an sa mutane sun shiga cikin alkhairi. To duka haka ya kamata mu lura da shi, mu dinga tafiya muna na farko dai mu sa ikhlasi, mu roƙi Allah ya ba mu ikhlasi. Ikhlasi abu mai wahalan samu ne, ba a da'awansa. To Allah ya ba mu duk abin da za mu yi, kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa
Amin Maulana. Amin Maulana. Kuma abu na biyu da nake ƙara yin hujja da shi Maulana shine asali kafin zuwan ku kan shafin Sarki Zaki Maulana, mutanen nan sun ci karansu ba babbaka, ana kallon kaman waɗansu gingima gingiman malamai ne.
Na'am.
Wallahi sun ci karansu ba babbaka a shafinsu a cikin ƙasar nan da waɗansu ƙasashe ma. Amma zuwan ku kan shafin Sarki Zaki, wallahi ya yi musu tsirarar da har abada ba za su sa rigarta ba. Dukkansu yanzu in ka kalli idanuwansu ma idan suna magana, suna yin shi da careful ne. Saboda sun san cewa akwai waɗanda suke kallon su. Saɓanin da da farko duk abin da suke yi ba wanda yake musu magana.
Yanzu fa
Sai suka ja zuga.
ba yanzu ka kama Malam Usman, yanzu ga yana wai yana fitowa yana zagin ɗariƙa.
Na'am.
To za ka samu kawai mahaukacin cikinsu ne. Mahaukaci ne a cikinsu, amma mai hankali a cikinsu yanzu ba wani mai hankali mai ɗan guntun.
A yanzu dai kam alhamdulillah, yanzu dai kan alhamdulillah. To wannan
Sai ka ganci maka ga wani ya fito da ya magana kan yana neman shuhura, yana neman followers a TikTok, to zai fito ya zagi, zai fito ya zagi, zai fito ya ce kaza, wannan kalla ba, amma dai mai hankali a cikin su baya yi.
tabbas.
To mu abin da muke faɗa, kamar maganan da muke yi kawai shine sarkin yaƙi, yadda nake ƙara jaddadawa, ba za a ce kar a yi raddi ba, lallai raddi wajibi ne, wajibi ne. Kuma Allah yana yi, manzon Allah yana yi, sahabban manzon Allah suna yi, za a yi kawai. Amma mu abin da za mu yi shine a lura da abu guda biyu a wajen raddi. Wa za a yi wa raddin? Ya kai a yi magana a kansa?
Allah ya saka da alheri, Maulana.
An yi magana a kai. Annaqdul mawdu'i kenan. Sai a yi magana akan annaqdul mawdu'i, ba annaqdul zati ba.
A bar akan ƙananu da suwaye in sun ɗauko wani magana babu annaqdu zati, a kawar da zatinsa gefe, a ɗauko maudu'in a tattauna shi a ilmance, wa za a yi magana a kansa in har za a yi, a lura da wannan. Abu na ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, mu yi ƙoƙari dukkan abin da za mu faɗa ya zama na ilimi yana goyon bayan duk abin da za mu faɗa. Duk abin da za mu faɗa ilimi yana goyon bayansa. A ni kaman kana ɗaukan kanka iri na misali, ina almajiri, kana ɗaukan kanka iri na almajiri, so ko mun ya za a yi dole dai na san akwai wasu malamai da sun yi magana akan wannan abin, to in ji me suka faɗa, ni ma sai in cirato wannan hasken daga gurinsu. Ya zama da duk maganar da za mu yi ilimi yana goyon bayanta. Ilimi yana goyon bayanta. Sannan kuma ba akan kowane kare da doki kawai za mu zo mu ce ai za mu yi magana akan wani. Ina, kun sharrafa shi. Kun sharrafa shi. In ma wata magana yi da dole ana ganin sai an raddance ta, to shi a cire zatinsa in bai kai a yi magana a kansa ba. A ɗauko maudu'in sai a gatsa. Ga a yi mata gatsa kuma na ilimi. To wannan yana ganin haka za mu tafi. Amma ba zai yiwu a ce misali yanda ake faɗa ba, ai gwanda mu koma mu sako littattafan mu mu yi kaza. A wannan littattafan mu mu sako su mu karantar. Shi nauyi dama ban mutum duk ɗan adam hannu biyu yake da su. Mu ɗauki in mutum misali ya ga shi abin da zai ba wa tafiyan nan gudumawa shine ɗauko littattafai sa su a karantar da su. Zalika ma kunna na bigi, wannan muke nema a karantar ƴan uwa su yi tabi, alhamdulillahi rabbil alamin. Wanda kuma ya ga wasu ne sun kawo hari, shi kuma yana ganin yana da quwwatul rad'i da zai iya tare wannan harin da za su yi, to dole ne. Sannan kuma dole mu lura da wani abu ɗaya fa, kama batun cewan shehunai da ake magana a kansu da waye da sauransu, wallahi mu lura da wani abu ɗaya. Yanzu a wannan lokacin da ya zama na mutanen nan sun dage suna ta cillo makaman rushe mutuncin annabi da girman annabi a zukatan mutane, to fa dole ne mu sarayar da komai namu mu banga-banga a gaban sayyidina Rasulullahi, duk abin da za su ruso ya dake mu kare taɓa annabi. Wannan wajibin mu ne, duk abin da za su cillo, duk kalmomi da ake faɗa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, su ta faɗa su ta kaza shine kaza shine kaza, kalmomi na wanda za su sauke girman annabi da rashin ganin kimar manzon Allah. Wajibi ne mu fito mu banga banga a gaban su, mu tare duk abin da za su cillo, mu halatta mutuncin mu da kimar mu ya taba mu, amma kada ya taba annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abu na ɗaya kenan. Abu na biyu, wajibi ne mu lura suna yaudarar mutane da sunan tauhidi. Maganar da muke tattaunawa a gidan nan, ai tauhidi ne, ai yanzu mutane za a haɗa su da tauhidi. Za a ce za a haɗa ka da tauhidi ka bauta wa Allah, ƙarshe kawai sai ka ga mutum ya je ya koma bautar ƴar tsana, bautar ƴar bibi. Ta yanda Allah da za su suranta maka ɗin nan kawai sai ka ga wani abu ne gashi can yana zaune a sama, in kana sallah yana leƙo ka, tsoho ne da gemu, ka kasa ganewa. To irin waɗannan shi ma dole a fito a yi wa mutane karatu a kansa irin waɗannan. To amma duk abin da nake faɗa dole ne za mu yi shi da yare na ilimi, da yare na abin nan. Kuma a cikin su ni ina ba da shawara kamar yadda nake faɗa, sarkin yaƙi, duk wanda ya fito a cikin salafiya ya zo ya shigo gidanku, in dai zai yi magana ta nutsuwa, zai yi magana ta hankali, maganan da zai faɗa a tsaya a saurare shi cikin girmamawa da mutuntawa, ya faɗi ra'ayinsa, ya bar wani ma ya faɗa, a samu tattaunawa tsakanin ar-ra'ayi war ra'ayul akhar. Kana faɗa ina faɗa cikin mutuntawa, ana wasa da dariya, kai ba salafi, ni masoyin manzo Allah ba Tijjani, muna tattauna irin waɗannan abubuwan. To kaga wannan ba wani ƙadiya ba ne insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ni ina ganin duka waɗannan abubuwan kamar yadda na gaya maka ƴan uwa, abu ne wanda duk za mu haɗu mu yi magana, la yufsidu fil wuddi qadiyya, ba wani abin da zai ɓata tsakaninmu insha Allah akan irin wannan. Kowa da irin abin da Allah ya ɗora masa, da irin aikin da Allah ya bashi yi. To duka mu sai mu mutunta ɓangaren juna, amma mu haɗu a nukuɗa ƙwaya ɗaya ta tsakiya, shine ilimin nan, ilimin nan. Wannan shine insha Allah, Allah ya sa mu dace.
Amin ya Allah ya Maulana, amin ya Rabbi Maulana. Kamar yadda kace dai Maulana, insha Allah za mu
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
yana da kyau kuma
Sheikh Abdul Fatai Asani, barka da wannan lokaci. Mun gode da gwalagwalan nasihohi da kai mana. Allah ya saka maka da alkhairi. Kuma Allah ya ƙaro mana ire-iren ku a cikin wannan tafiya ta Allah, ta manzon Allah, ta jagorancin Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim.
Amin, amin, amin.
Da kuma iyayenmu uwa da uba da suka ɗaura mu akan wannan hanyar, suka ce mu bi wa'innan bayan Allah, su ne suke kan hanya na gaskiya. Allah ya saka da alkhairi. Kuma insha Allah mu wa'innan nasihohi da aka yi mana mun ji, kuma na ji daɗi da kace za a yi magana ta ƙasa, saboda akwai wasu maganganun da ba za su yiwu ba a nan.
Eh, ba za su yi ba sosai.
Akwai maganganun da ba za su yi a nan ba, saboda a yi su ta ƙasan yana da kyau. Amma yana da kyau Batijjani ya san cewa yana koyi da halin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam.
Sosai.
Idan yanzu aka ce a gidan nan kowa ya zo ya faɗi halin annabi guda ɗaya, za a ce annabi mai tausayi ne, annabi mai yafiya ne, annabi mai haƙuri ne, annabi mai amana ne, annabi mai kawaici ne, annabi mai kaza, annabi mai kaza, an dinga faɗa kenan. So amma a zahiri za mu fito mu dinga cewa mu fa na annabi ne, muna koyi da annabi.
Gaskiya ne.
Amma a mu'amala idan ɗan uwanka ya maka laifi, sai ka ga nafsin ta ƙi ta yafe, ta ƙi ta koyi da wannan halayyan na manzon Allah na yafiyan.
Gaskiya ne.
Muna da wannan matsalar.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
So ya kamata ƴan uwa kar mu dinga faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a baki, ko kuma mu mai da shi wata hanya ce ta samun arzikinmu. Bai kamata ba. Ya kamata mu tsaya tsayin daka duk abin da ya kamata a ce na hidima, to ba sai fa malami ya ce ku hidimta mun ba. Yi kawai za ka yi, saboda ka san akan hanyar da kake. Tsari kuma wanda ya zo na mutunta juna, yana da kyau mu dinga mutunta junanmu, saboda hanya ce wacce yake cewa wani yana, kowa yana inda yake a cikin duniyar nan. Amma mun yi ittifaƙin cewa wannan hanyar da muke kai hanya ce ta Allah da manzon Allah, hanya ce ta jaddada soyayyar manzon Allah. Saboda da kaga ɗan uwanka ya shigo gida, zaka ce mishi ya sayyidi, ya sayyidi, ya soyayyar manzon Allah,
Sallallahu alaihi wasallam.
zai ce da kai sallallahu alaihi wasallam. Saboda idan ya ganka ya gana annabi, in ya ganka ko da yana ya samu wani abu ne wanda yake a gefe, wanda yake cewa ya manta da carbinsa a gefe, yana ganin ka zaka tuna, zai tuna maka annabi, ko zaka tuna masa annabi, zaka ɗauko carbinka ka ci gaba da ja.
Gaskiya ne.
Amma sai ya zamanto yau babu yafiya, riƙo yayi mana yawa, babu yafiya, babu gafara a cikin zukatanmu, akwai kuskure.
Wannan gaskiya ne, Alhaji Abdullahi.
Kuma akwai wani abu, ina zuwa sarkin yaƙi, kuma akwai wani abu Maulana wanda yake cewa
Alhaji Abdullahi, ɗan tsaya, ɗan saurara Alhaji Abdullahi. Ya haƙuri. Wannan maganar taka Allah ya saka maka da alkhairi, ka yi maganganu masu amfani, kuma Allah tabaraka ta'ala ya ba mu daman iko, wato daman koyi da wannan halaye na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ka faɗa. Kuma kamar yadda na ce maka za mu yi magana ta ƙasa, wataƙila ma yau insha Allah tabaraka ta'ala za mu yi magana da sarkin yaƙi yanzu da sauran ƴan uwa, duka abin da yake za mu yi magana insha Allah tabaraka ta'ala za mu tattauna su. Saƙonka ya isa, ba sai ka ƙara komai a kai ba Alhaji Abdullahi. Saƙonka ya riga ya fito. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya ƙara mana taraki albarkan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Idan da akwai wani wanda yake da ƙarin jawabi to insha Allah sarkin yaƙi da ka fara magana sai Alhaji Abdullahi ya shigo, ko ga Sharif na gani.
Maulana,
Ya Maulana.
dama magana da nake magana da shi Alhaji Abdullahi ya ɗauko ne, tabbas magana ce mai muhimmanci, amma ni faɗa nake so kai muna akan abu ɗaya wanda yake na yi mutanenmu su yi ƙoƙarin yaƙar zuciyarsu akan wayannan ababen. To don Allah sai di kai muna wannan faɗa, mutum sama da mutum 80 suke sauraren mu ko 70 da wani abu yanzu. A mutum idan na yi nace idan mutum ya taɓa ka a cikin 'yan uwa, kar ka hau live, duk yanda ya taɓa ka, muna da jagoranci. Duk yanda ya kai ga mutum ya ɓata maka rai, kar ka yi magana shi a live. Ko dai ka bi shi ka kira wayan shi, in ba ka da wayan shi nemi number shi ka kira shi. Tun da dama abin da ya sa na so in kawo maganar nan, da yawa ba kowa za a yi magana da shi ta wasu, wani in ya hau nan aka yi magana da ya sauka shi kenan, ba za a ƙara haɗuwa da shi sai an sake buɗe wani live.
Wannan gaskiya ne.
Ina so wannan kiran da za ka yi muna da faɗan da za ka yi muna ya zamana cewa ya je kunnen kowannenmu. Ba don ɗan uwa ya taɓa ka ba za ka je ka buɗe live.
A wannan gaskiya ne. Ai mun yi magana da wasu ƴan uwa, akwai wanda ya kira ni amma Allahumma salli ala sayyidina Rasul, ba Nasiru ba.
Yawwa.
Waye sunan shi? Ya kira ni kwana 4 da suka shige, mun yi magana. Dukkan wani abin da kuma shine maganan da nake gaya maka yanzu. A dole ne shi kamar maganan shi Alhaji Abdullahi da yi yanzu. Idan an ce wani ɗan uwa ya yi maka laifi, to dama wannan kan tsakanin harce da haƙori ma ai ana saɓawa. Ɗa da uba suna saɓawa, miji da mata suna saɓawa. Sannan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala a mazauninsa na Rabbul Arbabi wanda ya halicce mu, mu kuma bayinsa, muna masa laifi. Amma Allah sai mu yi masa laifin nan so ɗaya, so biyu, so kaza da yawa, amma zaka ga Allah Tabaraka wa ta'ala baya fitowa ya bayyana mu, ya tona mana asiri a duniya. To mu yi koyi da hali na Ubangiji, takallaku bi akhlaqillah, da hali na manzon Allah. Manzon Allah yana daga cikin ɗabi'unsa sallallahu alaihi wasallam, ko laifi wani yayi, annabi ya hau kan mimbari baya cewa me yasa wani yayi kaza, sai dai ya ce me yasa mutane a wannan lokaci suke yin kaza. Shi mai laifin ya san da shi ake, su kuma sauran jama'a ba su san wa da wa annabi yake yi ba. To dole ne za mu koyi irin waɗannan ɗabi'u. Idan ka saba da wani ɗan uwa ko kuna ganin saɓani ya shiga tsakaninku, to da Allah a guji zuwa kawai sai ka hau social media sai ka kafe. A lokacin da ka hau social media kake magana akan ɗan uwanka, to a lokacin fa inna ma tashku bathaka wa huznaka ila ibadillahi la ila Allah. Kana miƙa kukanka ne da baƙin cikinka kana gaya wa bayin Allah, ba wa Allah kake gayawa ba. So a nan kuma zaka ga sha'ani ya ɓaci, hatta tafiyan sufanci ta ɓaci, ya zamana kana kallon bayin Allah ka daina kallon Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna saɓo wa Allah, Allah yana yafe mana. Muna saɓawa hanyar manzo Allah, amma manzo Allah kullum yana yafe mana, yana nema mana gafaran Allah. Muna saɓa wa iyayenmu suna yafe mana, muna saɓa wa junanmu muna yafiya. To mu koyi wannan yafiyan. Dan uwanka in ya bazama, ba ƙara zuwa cikin sahara za ka yi ka bazama shi ba, nemo shi za ka yi, nemo shi za ka yi. Kuma da irin waɗannan abubuwa da yake ni ban san ya ake ba, duk bana kallon irin waɗannan abubuwan da duk ake, ko dan bana yin TikTok ɗin sosai ne sai sa. To amma dai alayi alai insha Allah tabaraka ta'ala za mu ga yadda za mu yi. Ɗan uwa a yi ta haƙuri, a dinga kai zuciya nesa. Wannan abin da sarkin yaƙi ka faɗa abu ne mai kyau. Duk abin da mutum zai maka, wallahi duk abin da zai maka, kar ka fito social media, kar ka fito social media ka ce za ka zo ka baza mashi, za ka abin nan. Kuma ballantana ma in ma ya maka, in ya taɓa zatin ka, kai haƙuri. Kai ko kai ɗaya ɗin ne ma kar ka kira shi, ka yi haƙuri. Domin taɓa ka daban, taɓa abin da yake kuma in an taɓa wannan abin an taɓa Allah daban. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin al'adansa baya fushi in an taɓa shi, amma in an taɓa Allah kuma manzo Allah baya haƙuri. To sai ka dinga mu dinga bambancewa wani laifi ne ya kamata mu yi magana wa ƴan uwa akai, wani laifi ne ya kamata mu yi magana wa ƴan uwa akai. Wato laifin da aka min ne ko laifin da aka yi wa Allah da manzon Allah. Laifin da aka yi min ne in kawar da kai, laifin da aka yi wa Allah da manzon Allah in nemi yanda zan gyara, in dai ba barna ba ce wacce ta bayyana cewan barinta ta shige a fili zai zamo matsala, to wannan barnan dole kuma wannan ko da ɗan uwanka ne na kusa in ya shafi Allah da manzo Allah ya haƙuri. Shine Maulana Shehu Abdullahi ne ke faɗa, wanda ga yawancin wasu ba su fahimci baitin ba da shi yake cewa la tashtumu abadan, la tadribu abadan, wa in duribtum fa sabran innakum suburu. Kar ku yi zagi, kar ku yi duka har abada, in an dake ku ma ko an zage ku, ku yi haƙuri, dama ku masu haƙuri ne. Kaji ana to wannan Shehu yana maganan in an taɓa ka kai kanka, an zage ka, an taɓa mutuncin ka kai kanka, ba yana maganan an taɓa mutuncin Allah ko mutuncin Annabi ba. To wannan shine abin da ya kamata mu yi koyi da shi. Allah kuma ya sa mu dace, albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda na ce dai za mu yi magana akan wannan kadiya, yanzu ina son mu tsallake ta, mu tsallake wannan kadiyan a batta sai mun tattauna insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maulana, mun gode, muna maka fatan har mun gode sosai, Allah ya biya.
Jazakumullahu khairan insha Allah.
Ni dai gaskiya ina da yabon da nake son yabe ka in dai an bani hanya.
A'a, ban baka ba, na yafi.
Ka yi hankuri, ka yi hankuri saboda
Ka yi min addu'a. Ka yi min addu'a.
Mun baka Shehu.
A'a, ku bari dan Allah.
Mun baka.
Ni ban bashi ba, ya haƙuri. Mu bari insha Allah tabaraka ta'ala za mu yi magana ƙasa kuma insha Allah. Ni dai ina barin addu'an ka kawai, ka yi min addu'a insha Allah. Wannan ba abin da nake so sama da wannan, ka yi min addu'a. Ina barin addu'an ka sosai, ka yi min addu'a.
Abdul Fatai ina dalili.
Masha Allah.
Mala Abdulsamid, ni na yi muting ɗinka, kai haƙuri
Dan Allah ka yi haƙuri.
Allah shi taimaki, Allah shi taimaki, Allah shi taimaki shehi, afuwa.
tun da shi tun Tun da Shehu ya ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri.
Sarkin yaƙi, da ka bar shi ya shiga jazaba ne to
A'a, ai ba a haka, ai ba a haka sai da ba a haka, ba a haka sai da ba haka. Indai ba yana so ya halaka ni ba kuma ko.
Ba wanda ya sauke shi, wanda ya sauke shi ya dawo da shi.
Wane mutum, wane mutum, a
Wanda ya
Eh, ka san
da
sauke shi ya
an ce
shi da
dawo da shi.
akwai wani muna da wani
Inda ya yo gidan nan sai ya yi, ba zai dakata ba. Ya yi haƙuri ɗin.
bari ba ku wani, bari ba ku wani labari.
Wallahi ba zai dakata ba.
ina ziyara shehi,
A yi haƙuri, bari ba ku wani labari. Alan, bari ba ku wani labari.
ina ziyara shehi.
Alan Sharif, ya haƙuri, bari ba da wannan labarin.
Na'am, na'am, na'am.
Wato muna makaranta, muna secondary school. Muna secondary school akwai wani malamin mu, malamin balaga ne, dakta ne yanzu, Allah ya saka masa da alheri, yana koyar da mu balaga. To ka san lokacin ɗalibai za ka samu akwai irin ɗan zolaya da barkwanci na ɗalibai dai wanda za ka ga ana yi, ka ga ma ana ɗan ma malamai wasu abubuwa da za a sha dariya. To akwai wani bawan Allah daga cikin mu, na zan faɗi sunan shi, yawanci ƙila za a san shi, yana nan. In malam ya yi mana karatu ya gama mana balaga sai ce, "Kai malam, amma anya a duniya yanzu akwai wanda ya kai ka iya koyar da balaga kuwa? Anya a duniya akwai wanda ya kai ka iya koyar da balaga?" Sai shi kuma malamin sai ya hau. An zuga shi kawai sai ya to gashi nan dai wallahi ni ma dai ban san wanda ya kai ni ɗin ba kan a yanzu. Sai ya gama faɗa haka, sai ya yi signing ya fita daga aji, shi wannan wanda ya gaya ma ya kan sai ka ji ya ce na halaka malam. Sai ce na halaka malam, na halaka malam. To irin waɗannan abubuwan shi ake gudu. Insha Allah kamar yadda na gaya wa ɗan uwa, Allah ya saka masa da alkhairi, Malam Abdulsalam. To ala ayyi halin duk abin da za a yi, Allah na tuba, Allah na tuba, Allah ka sa mu dinga ganin tawayan mu kullum cika na manzon Allah ne a cikin bayin Allah. Allah ka sa kullum mu dinga ganin tawayan kanmu, kuma babu abin da mutum yake buƙata irin addu'a na ƴan uwa. Babu abin da annabi ya ce yana da tasiri irin masoyi ya yi wa masoyinsa addu'a fi zaharil gaibi. To wannan an same shi insha Allah, an samu biyan buƙata. Allah ya mana dan isar annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya isa mana dan isar annabi insha Allah. Na'am Sharif.
Sharif bismillah, amma dai ba blocking ɗin shi aka yi Abdul Samit ba ko?
A'a, dama da private account ya shigo.
Oh, okay. Sharif ana Shehu yana magana, Sharif in kana tare da mu.
Na'am.
Allah shi taimaki shehi.
Aya bismillah sayyidi. Bismillah.
Eh, ina ziyara cikin ladabi shehi.
Ahlan bismillah Sharif, bismillah.
Barka da yamma, an yi na lafiya, gaisuwa ce cikin ladabi dama.
Alhamdulillah. Jazakumullahu khairan Sharif, jazakumullahu
Eh, nan wani lokacin ina bin a network idan kana Facebook, wani lokacin kuma Allah baya haɗawa ko kuma busy yayi yawa, rabona da kai tun a Madina.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allah sarki.
Eh, dan Allah kuma a isan min da gaisuwa a gurin Sheikh Junaid. A isan min da gaisuwa a gurin Sheikh Junaid.
Insha Allah,
Allah ya saka muku da alkhairi.
insha Allah, insha Allah, amin.
Wannan abin da kai mana wallahi tun da na fara TikTok ban taɓa samun amfani irin yau.
Allahu
Wallahi la fara. Ban taɓa amfanuwa da wannan manhaja ba irin yau wallahi. Allah kuma ya ba mu iko gaba ɗaya abin da ka faɗa mana mai aiki da shi kuma mu ɗori akan layi.
Allah ya saka mu. Amin.
Ya Allah ka sa wannan ya zama tafarkin shiga aljanna mu zauna a gaban annabi gaba ɗayan mu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi ke.
Amin. Amin, jazakumullahu khairan.
Na gode, na gode, na gode. Allah ya lokaci ya ashe.
Alhamdulillah. Amin, barka manzo Allah.
Allah saka da alkhairi.
Jazakumullahu khairan. Insha Allah. Bismillah, a ɗauko wani sarkin yaƙi.
Maulana, to idan da mai wanda yake so ya yi magana ko da a ƙasa ne sai ya rubuta mana ko tambaya ko wata magana haka, ko a comment ne sai mutum ya muna magana sai ya masa wuri sai a ɗauko shi. Na sama kuma inda mai magana ga Hamza, Hamza ya shigo, ga Zakin Zaki, ga Alhaji Abdullahi shi ma ɗazu yana magana, ban san ko ya iyar da magana shi ba ko kuma akwai wata da yake so faɗa.
Eh, dama ni magana da zan ƙara yi, sarkin yaƙi, ba wani abu ba ne akan cewa malamai da suke haihuwa kan wannan manhajan su ci gaba da haƙuri da mu. Haƙurin da za su ci gaba da yi da mu shine shi ba Allah bai rubuta ce kowa sai ya zama malami ba. Ba kowa ba ne sai ya zama malami, amma kuma kai dole ne ka zamanto mai bi ga malaman nan don ka ilmantu da wani abu da kake so ka samu ka fahimta a cikin rayuwarka da kuma addininka da abin da ya shafi soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kuma shi malami idan ya kama kansa, to insha Allahu zai ga ya samu ɗaukaka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu kiran da za mu yi da malamai kenan, mu da suke ganin cewa ba mu da karatu, kamar sun ware sun jefa mu a rami sun ƙyale mu. To alhamdulillah, na ji daɗin zuwa Sheikh Abdul Fatai da yake wayannan bayanai. Allah ya saka da alkhairi. Ko da an yi wannan taron, mu dai saƙon mu kenan, a yi musu bayani akan haka shine. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhaji Abdullahi, za mu kira da kai in Maulana ya shirya kiran gobe ko
A'a, no, ba ya kun kira ni ba ne na kan dai tattauna ɗin dai, Allah ya sa a samu maslaha.
Insha Allah, Allah ya ba komai. Allah ya sa mu dace.
Sai
Ɗaukan manzo.
zai dai zakin zaki ga Alkurawi ne ko Alkurawi, na ga ka hauro, kana da magana ne?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah Maulana.
Alaikum salam wa
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Sai barka da dare.
Ahlan, barkan ku dai, barkan ku dai.
Fatan kuna lafiya, ya himma?
Mun gode Allah, alhamdulillah.
Ya fama zakin faida, muna godiya.
Allah ya saka da alheri.
Sunana Yahaya Nasir Kura daga garin Kura, jihar Kano.
Masha Allah, ahlan bikum.
Wallahi ya jama'a, ya himmomi?
Mun gode Allah, alhamdulillah.
Ina ganin da abubuwan da kuke gabatarwa a social media wajen kare martabar bayin Allah da kuma Sayyidina Rasulullahi.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi.
Muna bibiya sosai duk shirye-shiryen da kuke gabatarwa gaba ɗaya na mu'assasa, duka muna bibiya sosai.
Ya.
Muna godiya kuma muna fatan alkhairi. Madalla, sannu.
Ya Allah ya saka da alheri.
Madalla.
Allah ya saka.
Amin amin. Amin amin. Iya
Sai
Allah ya saka.
fatan alkhairi.
dai Hamza Hamza. Hamza Hamza bai da isasshe. Zaki zaki, bismillah.
Nan sarki yaƙi ni kawai gaisa zan yi da Maulana. Ina ziyara Maulana, barka da wuni.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
Zaki zaki, ya himma, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah Maulana, ya ƙoƙari, ya gajiya?
Kwana biyu, kana nan kuwa?
Ɗazu ina da Maulana wallahi.
To masha Allah, ahlan.
Ya iyali, ya gida, ya gajiya ne?
Mun gode Allah, alhamdulillah.
Wallahi na zaki zaki taɓa ne na tura mai Lakurawa, shi yasa baka ganin shi.
To Allah
Shehu.
Ai gaba ɗaya.
Allah ya ƙara yawan Maulana, muna godiya sosai, jazakumullahu khairan.
Amin, Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya Maulana, muna ziyara, muna ziyara cikin ladabi.
Ahlan bikum, ahlan sayyidi, ya himma?
Barka da dare, barka da warhaka.
Masha Allah, sannun ku, ahlan. Ahlan.
Masha Allah. Gaskiya gaskiya kamar yadda na ji wani ɗan uwa ya ce tun da yake akan platform bai taɓa cin ribar hawowarsa harkar social media ba irin wannan lokacin. Gaskiya ni ma dai kam alhamdulillahi ina daga cikin irin wannan ɗin. Dan na ma rasa ta yadda zan iya bayyana farin ciki na da kasancewa ta tare da ku gaba ɗaya 'yan uwa masoya.
Allahu akbar.
Wallahi malam, muna godiya, muna addu'a da fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya riƙo da hannunku gaba ɗaya. Ku ja mu ku kai mu gaban shugaba fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna godiya, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ya saka da alkhairi. Sarkin yaƙin.
Alhamdulillah, muna godiya, muna godiya. Masha Allah.
Maulana, a ɗan taɓa mana wani karatu tun da an ɗan gaggaisa da al'umma. In dai ba na abin nan ba.
Eh to alhamdulillah, da na so ku yi afuwa kaman kai zaki da daidai wanda yake cikin gidan nan, sarkin yaƙi yanzu da ina so kamar yadda na gaya muku mu yi magana, na sa duk kuna yin wasu.
Ni kaɗai ne bana ji ko kuma kowa baya ji? Bana ji.
Eh, na'am Maulana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah Ibrahim, barka da shigowa.
Ku ɗan jira, Maulana na magana, ku ɗan jira mu ji da Allah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am.
Kafin wannan aka yi magana, afuwan, ina so da Allah za mu ɗan yi magana da ku amma ta ƙasa.
Na'am.
In ya so bayan mun yi magana, in Allah yadda sai mu dawo ina da sauransu. Kamar yadda na faɗa na ce za mu yi magana, to ina son za mu ɗan yi wannan magana insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Oh, na'am.
To ba matsala, ba matsala sosai.
Mun yi magana insha Allah sai.
Na'am, sarki sai ka sauka sai a je sai ditin da ta yi magana sai a ɗan tattauna ɗin sai a dawo gaba ɗaya.
Ok, to shi duk sanda kuka shirya insha Allah, in dai kun shirya.
A ai yanzu ne nake so, yanzu ne tun daga shi har kuna kan live, saboda idan an bar yanzu ba a san yaushe za ka samu mutum ba.
Yanzu ne yake cewa a sauka.
To.
A haƙuri yanzu kamar ita sai da jakadiya ta yi haƙuri mu ɗan ƙare wannan maganar, daga baya in ma za mu dawo sai mu dawo.
Na'am, eh. Sarki, sai a sauka sarki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za a rufe da addu'a, Shehu.
Jama'an gida, ina muku fatan alkhairi, ina muku fatan alheri.
To me ya bai san kuɗin ba?
Fatan kun yi cikin koshin lafiya.
To masha Allah. Alhamdulillah.
To Ubangiji Allah ya ƙara soyayya, Allah kuma ya ƙara kare shugaban halitta.
Ki siyo kuɗin, ba ni kuɗin wannan.
Amin sallallahu alaihi wasallam. Amin sallallahu alaihi wasallam.
Shi muna ziyara, muna ziyara, muna ziyara. Allah ya ƙara kusanci.
Ahlan bikum sayyidi. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah,
Insha Allah.
insha Allah. Gaskiya na yi farin ciki sosai, na yi farin ciki sosai gaskiya.
Allah ya saka. Jazakumullahu khairan. Jazakumullahu khairan. Allah ya saka da alheri. Masha Allah.
Allah ya ƙara kusanci.
Masha Allah. Amin. Insha Allah sarkin yaƙi sai kai
Na'am, sarki, sai ku sauka da ayi maganan da Maulana tun da yanzu yana da lokaci.
Okay.
ka kira ni ta WhatsApp yanzu sarki da Allah.
Okay, Maulana, insha Allah.
Kira ni.
Na'am, assalamu.